Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa zargin da ake mata na bayar da kwangilar aikin titin Abuja zuwa Kano ga wani kamfanin bogi. Kalan sharri ne kawai aka yi mata, kuma labarin ba shi da tushe balle makama. Duk da halin matsin rayuwa da al'ummar Najeriya suke fama da shi a wannan lokaci, hukumar sadarwa ta ƙasa wato NCC ta amince kamfanonin sadarwa da ke faɗin ƙasar nan su yi ƙarin kuɗin kira da data da kaso 50%. A nan jihar Kano kuma wutar rikicin hamayya na ci gaba da ruruwa tsakanin mabiya ɗariƙar Kwankwasiya da kuma 'ya'yan jam'iyyar APC tsagin Sanata Barau Jibrin Maliya. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Suru ke farin cikin kasancewa da kuta cikin shirin Kowane Gauta da ke ƙunshe da tsantsan ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Gwamnatin tarayya ta musanta wani labari da jaridar Daily Trust ta buga na cewa ta bayar da aikin wani sashe na titin Abuja zuwa Kano ga wani kamfani da ake zargin baya aiki kwata-kwata. Tun da fari dai a ranar 21 ga watan da muke ciki na Janairu, jaridar ta zargi hukumar da ke kula da kadarorin gwamnati wato BPP da baiwa a kamfanin mai suna InfoQuest Nigeria Limited aikin da ya kai kimanin naira biliyan 252.89. Sai dai ba tare da ɓata lokaci ba, ranar Litinin ɗin da ta gabata, a wani taron manema labarai da ministan ayyuka na Najeriya David Umahi yayi, ya musanta wannan zargi tare da bayyana shi a matsayin abin takaici da ka iya dilmiyar da jama'a. Bugu da ƙari ma ya ce gwamnati ba ta da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da wancan kamfanin da ake cewa ta bashi kwangilar. Ya kuma ƙara da cewa kamfanin Enfios International Limited shine wanda gwamnatin tarayya ta baiwa wannan kwangila saboda ya cika dukkanin sharuɗan da ake buƙata. A ƙarshe dai ministan ya buƙaci jaridar ta fito ta nemi afuwar jama'a da kuma ma'aikatar ayyuka ta cikin aƙalla jaridu biyar na ƙasa. To wannan kenan. Da wannan kuma bari shirin ya leƙa jihar Jigawa wajen bikin ƙaddamar da babban makarantar sakandaren maza irin ta farko da shugaban ƙaramar hukumar Roni Dr. Abba Ya'u Roni ya yi. Har ma a yayin wannan taro muka jiyo shi yana ƙarfafa ɗaliban kan su mai da hankali wajen neman ilimi bakin rai bakin fama.
Idan aka ce harkar ilimi, to ba abin da ke faranta mun rai irin wannan kalma ta ilimi. Ilimi shine hasken rayuwa, in ji Malam Bahaushe. Duk wanda yake da ilimi zaka ga rayuwarsa tana yin kyau. To idan kana so al'umma su ginu, to shine ka ba wannan al'umma ilimi. To saboda haka mu a matsayin mu na gwamnati a wannan lokaci ya zame mana wajibi mu ba da gudunmawa a harkar ilimi, domin kuwa mu ma gajiyar ilimin muke ce a yanzu haka. Saboda haka duk gudunmawar da ake buƙata a ɓangaren ilimi daga kowane ɓangare, in Allah yadda shi da muke za mu bayar da ita. Sai wannan sabuwar makaranta da aka kafa, muna roƙon Allah ya ba mu dama domin mu gina mata mazauni na dindindin insha Allahu. Su kuma ɗalibai da za su fara karatu a wannan makaranta, muna muku fata alkhairi, muna so ku mai da hankali, ku jajirce, ku yi ilimi, mu samu lauyoyi daga cikin ku, mu samu engineers, mu samu likitoci.
Shugaban ƙaramar hukumar Roni Honorable Dr. Abba Ya'u Roni kenan. Da yake batu muke yi akan ayyukan raya al'umma da wakilansu suke yi musu akan harkar ilimi. Za mu leƙa ƙaramar hukumar Tofa domin ɗaukar kalaman godiya da Musa Isyaku Danderi yake yi ga shugaban wannan ƙaramar hukuma bisa biya musu kuɗin karatu da ya yi a jami'ar gwamnatin tarayya da ke garin Dutsen Ma a can jihar Katsina.
Wannan tsarin da mai girma shugaban karamar hukuma ya fito da shi abu ne da ya faranta mu, saboda dama wannan damar muka rasa. Da yawa daga cikin mu 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfi muna da masu kaifin basira, amma yanda za a tallafe su basira su ta bayyana shine ya zama abun wahala. To alhamdulillah, wannan taimakon da ya mana insha Allahu abu ne da zai fito da basiran mu, kuma insha Allah ta'ala mu ma al'ummar mu za ta amfana da basirar da Allah hore mana, kuma muna mai a kyakkyawan fata na alkhairi, kuma muna fatan Allah ya ƙara bashi ƙwarin gwiwa da zai ƙara tallafa waɗansu waɗanda za su biyo mu. Na fito daga mazaɓar Dindere ne. Ubangiji Allah ya ɗaga likafasa, saboda wannan kyakkyawan tsarin shi ne abin da ya zaunar da mu dama cikin tsarin. Mun tabbatar jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne mai tausayin na ƙasa, mutum ne mai hanga ya gano waye yake a ƙasa ƙasa a tallafo ya ma don al'umma ta amfana da baiwar da Allah ya mai. Sai kuma mai girma gwamnan mu ya ɗauki koyin gahi shugaban ƙaramar hukumar mu ma ya ɗauki halayya irin tasu, kuma muna kyakkyawan fatan insha Allah mu ma matuƙar Allah ya sare mana muka amfana da wannan ilimi, mu ma abin da za mu kenan a ƙasa, za mu waiwaya ƙasa mu ga mu ma wace gudunmawa za mu ba al'ummar mu insha Allah.
A daidai lokacin da Musa Isaku Dandari ke yi wa shugaban karamar hukumar Tofa Honorable Yakubu Ibrahim Shu'aibu Ades fatan alkhairi bisa tallafawa harkar ilimi. Shi kuma kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma na ɗan majalisar jiha da ke wakiltar karamar hukumar Kumbotso, Wata ziyarar duba ayyukan da ɗan majalisar yayi ya kai mazaɓar unguwar Na'ibawa. Har ma a yayin wannan ziyarar muka jiyo Ado Yalo Mai TV na yin jawabi kamar haka.
Mun saka wani mazaɓa ta Na'ibawa tsakiya kusa masallacin Juma'a na soja. Shigo wani mazaɓa, babu shakka mun gamsu da yadda al'ummar wani mazaɓa suka nuna gamsuwarsu da wannan katafaren aiki na ginin makaranta da wani Barbarsa Ibrahim da cike samar a wannan mazaɓa ta Na'ibawa ta tiri tuta, domin mu a iya list da aka ba mu na ayyuka da madin ya samar, mun ta ga ayyuka ne waɗanda ma aka faɗa a list ɗin ba ma a faɗi ragowar gaba ɗaya ba. Mun zo an ce kusan garin da ta biyar da suke wannan mazaɓa ta Na'ibawa an samar da ayyuka daban-daban. Wata mazaɓar an samar da sola mai amfani da hasken rana, wata unguwar an samar da islamiyya, wata unguwar an samar da asibiti, wata unguwar an samar da ginin makaranta irin wannan, wata unguwar an raba ƙofofi, tallafa musu da sana'o'in yi. Domin wannan katafariyar makaranta mai ajujuwa tari har da ofishin hedimasta, ɗakuna ga bene sama da ƙasa. Wannan makaranta idan ita kadai aka yi a wannan mazaɓa, hakika wakilci yayi rana.
Kammala jawabin Honorable Ado Yalo Mai TV ke da wuya. Shi ma Zakar Rabiu ya miƙe tare da gabatar da jawabin godiya bisa wannan ziyara da kwamitin ya kai musu.
Muna mika godiyarmu da kwamitin yaɗa labarai cigaban al'umma na ƙaramar hukumar Kumbotso ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdullahi Gwazaye tare da sakatare Ado Yalo Mai TV da wannan ziyara suka kawo mana domin su ma su ga wannan irin tagomashi da ɗan majalisar jiha Honorable Ibrahim Majalisar Zawaciki ya kawo mana domin ci gaban wannan al'umma ta mu ta mazaɓar ɗan gare da garin Samaigu. Sannan muna ƙara miƙa ƙoƙon baranmu mai girma Honorable ga titi ma da ya wuce ta gaban asibiti wanda ya taso tun daga kwanar diga ya tafi har gidan man Mobe na Ɗanbare. Shi ma mun samu labarin cewa ƙudiri ya yi nisa sosai wajen cewa tabbatar an yi wannan titi. Sannan kuma wannan blok da mai girma Honorable ya kawo ci gaba sosai da adadin matan da suke zuwa da rigakafi da awo. Muna sa ran ma in Allah ya so ya yarda ga ragowa ma wani blok ɗin ma da 'yan kwamiti suka fara yi, muna so shi ma zuwa ƙarasa mana.
Da kammala jawabin na Zakar Rabiu muka ƙarasa wajen wani taron rabon tagomashin arziki na kayan sanyi da mai ɗakin AA Zaura ta bayar ga wasu almajirai da marayu. Har ma a lokacin karɓar waɗannan kaya muka jiyo alaramma Malam Muhammad Abdulkadir na bayyana jin daɗinsa bisa irin wannan kyautayi da aka yi wa almajiransa.
Wannan ƙungiya sa jagorancin mai Huddadu da kuma darakta ta AA Zaura da suka kawo mana wannan ziyara mai albarka, muna cikin farin ciki da jin daɗi domin abu ne mai farin ciki. A bara an kawo mana ziyara irin wannan, an kawo wa yaranmu kayayyaki na sanyi, yara sun rayu a cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Yanzu ma kuma sai gashi an kawo mana irin wannan ziyara wadda aka zo aka raba wa yara kayayyaki na sawa, a ƙarshe ma kuma aka bi su da kuɗaɗe domin su amfani da su. A madadin wannan hukumar makaranta ga baki ɗaya muna miƙo godiyanmu na wannan abin da aka yi, mun ji daɗi. Allah ya bashi nasara a cikin dukkan abin da ya sanya a gaba. Allah kan muna da ɗalibai sun kai wajen 1000 da wani abu. Bangaren yaran mu waɗanda suke almajirai, har yanzu akwai buƙatar abubuwan da suka shafi kayayyakin bacci kamar bargo, kamar shimfiɗu. Muna da wani ɓangare na banɗakin mu na makaranta wanda banɗakin yana da 'yan matsaloli da ya kamata in mun samu taimako irin wannan a zo a gyara mana.
Alaramma Malam Mahmud Abdulkadir kenan. Idan kuma muka leƙa kasuwar Dawanau ɓangaren 'yan riɗi, wani taron gangamin yaƙi da masu algus ƙungiyar masu sai da riɗin ta gudanar. Har ma jim kaɗan bayan taron ne muka jiyo Alai Saminu Rabiu majin ƙungiyar na yin ƙarin haske kan makasudin da yasa suka shirya wannan taro.
Wannan gangami da muka yi, babban manufarsa shine don saboda mun daƙile duk wani nau'i na algus da ake gudanarwa a cikin wannan kasuwa ta ɓangaren riɗi da ma dukkan wani nau'in amfanin gona. To muna so duk wanda yake yunkurin yin algus ko ya lalata kaya ko a fitar da shi waje ko ma na gidan da ake amfani da shi, to duk mai gurin ya ga ya lalata ya shigar da wani algus a ciki wanda zai iya cutar da al'umma kuma ya cutar da kasuwar mu, to muna yaƙi da shi. Yasa muka shirya wannan gangami domin mu yaƙi abin kuma mu nuna wa al'ummar kasuwar Dawanau da jihar Kano gaba ɗaya ba ma goyon bayan ayi algus, ba ma tare da mi kuma ba ma goyon bayan ayi.
Kammala jawabin Alai Saminu Rabiu ke da wuya, shi ma Aminu Samba Bacirawa ya yi ƙarin haske bisa irin ƙoƙarin da ƙungiyar tasu take yi wajen ganin ta tsaftace wannan sana'a tasu. Har ma a ƙarshe ya buƙaci ma'aikatan ɗamara da su kawo musu ɗauki don taya su wannan yaƙin da suke yi a kasuwar Dawanau.
Mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala mai godiya. Allah ya ba mu jajirtaccen ciyaman Alai Ɗan Lito ya bai ciyaman na yan riɗi. Kuma muna kira da mai girma gwamnan jihar Kano, muna kira ga mai girma kwamishinan 'yan sanda da hukumar task force da hukumar consumer products da a shigo Dawanau domin a kawo mata ɗauki akan kasuwa ce ta Afirka, ta Najeriya, ta duniya, za a bata mana harkar riɗi. Amma ƙungiyar 'yan riɗi cikin kashi 100 Ta ba da gudunmawa cikin kashi 80 yanzu an sallami algus a Dawanau.
Kun samu tirjiya a wani kamfanin da kuka je kama kaya, wani mataki za ku ɗauka akan?
Mataki shine ƙungiya ai uwar kowa ce kuma zaɓaɓɓiya ce, kuma duk ɗan Dawanau ƙungiya ta hana algus, kuma tunda ta hana algus ta hana jarriɗi, kuma jama'a sun daina shi wannan za a ɗau mataki na gurfanar da shi gaban kotu. Ai bai fi ƙarfin hukuma ba, tunda ya gire na ƙungiya, ƙungiya ta bi shi ta lalama, an yi duk abin da za yi, to ƙungiya za ta kai shi gaba, za ta kai shi kotu. Kuma muna kira da uwar ƙungiya ta kasuwa ta dakatar da kamfaninsa, domin shi mutum ɗaya ne zai zo ya ɓata sama da mutum 100 ko miliyan 1 suna amfani wannan.
Aminu Samba Batirawa ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki na ƙungiyar 'yan riɗi da ke kasuwar Dawanau a nan Kano kenan. Da wannan kuma bari shirin ya kai ziyara ƙaramar hukumar Tarauni, inda muka jiyo Haruna Mai Shadda mai magana da yawun tsohon ɗan majalisar tarayya Honorable Nasir Baballe Ila na bayyana jin daɗinsa a bisa irin ayyukan da M Nasir Ja'oji yake yi a wannan ƙaramar hukuma.
A madadin Nasiru Baballe Ila da ahalin siyasan Nasiru Baballe Ila, muna jaddada godiya ta musamman ga mai girma Nasiru M Ja'oji. Sannan muna yin kira ga 'yan ƙaramar hukumar Tarauni. Allah ya kawo lokaci wanda za mu zaɓi matashi wanda yake taimakawa al'ummar Najeriya ba iya Kano ba da ƙaramar hukumar Tarauni ba. Saƙon Nasiru Ja'oji yawo yake a doron Najeriya gaba ɗaya, duk inda mabukaci yake M Nasiru Ja'oji yana taimaka masa. Mu dama abinda muka gada a siyasa, wa zai taimaki al'umma, wa zai kawo ci gaba. To M Nasiru Ja'oji mun auna a sikeli mun tabbatar da cewa M Nasiru Ja'oji mai kishin talaka ne ba mai kishin kansa bane. Domin M Nasiru Ja'oji bai ce yana da buƙata ta takara ba. Mu talakawan karamar hukumar Tarauni muka kalli cewa M Nasiru Ja'oji yayi daidai da wannan kujera. Domin yau ga Yarima ya ɗauko talakawan karamar hukumar Tarauni, wallahi wa ta gangan ake ta yi da mu. Makarantar da ake cewa an gina a Darmanawa, idan Ogas ya zo aka ce ka je ka shiga cikin ajin, in ba kiwon kifi za ka yi ba, wallahi baka isa ka zauna gurin ba. Wannan gurin hanyar ruwa ne. To idan ka ce ka ɗauko ayyuka na alkhairi wanda Yarima ya yi, ba hasada muke yi masa ba, amma mun san bai yi ba.
Sai dai a daidai lokacin da Haruna Mai Shadda ke yaba wa irin ƙoƙarin da M Nasir Ja'oji yake yi, shi kuma Kwamarat Abubakar Abdullahi, sakataren ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, bayyana a mamakinsa yake musamman ma kan waɗanda har yanzu suke ganin cewa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin injiniya Abba Kabir Yusuf bata taɓuka aikin komai ba a tsawon shekaru 2 da ta kwashe akan kujerar mulkin jihar Kano.
Ina mamaki a ce maka yau ɗan jihar Kano mai kishin jihar Kano ya ce wai a shekara 2 nan ya kasa ganin abin da ya kamata ya zo ya yaba mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Har yanzu wato mutanen mu sun kisa hankalta. Mai girma Abba Kabir Yusuf ɗin nan fa kafin Allah ne, Allah ne ya kawo shi. Kuma ya kawo shi da kyakkyawan niyyar ci gaban al'ummar jihar Kano. Ya zo yanzu ka duba ma'aikata murna suke, 'yan fansho murna suke, ɗalibai murna suke, duk wata sekta da ka sani bawan Allah nan ƙoƙari yake gyara ta domin me? Domin al'ummar jihar Kano su samu sa'ida. Amma menene, maimakon ku kalli sama, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yayi gaba da mu, ƙoƙari yake sai ya kai mu rami, amma duk abin ku bai dame ku ba. To muna kira ga al'ummar Najeriya, matsawar Dr. Bola Ahmed Tinubu nan bai dawo da mu baya ba, to 2027 ina tabbatar maka da cewa al'ummar Najeriya musamman mu nan jihar Kano ba za a zaɓi jam'iyyar APC.
Wataƙila ko kuke ganin kamar gaban da yake yi ba na ci gaba bane, har yaba masa fa ake da matakai daban-daban.
Kan Malam Ibrahim Shekarau ba dan ya mutu ba, duk wata manufa ta gaba in dai ba ta gaban da talaka zai gani a kwanan abincinsa bane, to mu muna Allah wadare da wannan gaban.
Duk da waɗannan kalaman yabo ga gwamnatin jihar Kano da suke fitowa daga bakin Comrade Abubakar Abdullahi dan jam'iyyar APC, hakan bai hana injiniya Musa Mujahid Zaitawa bayyana wasu lam'o'i da gwamnatin Kano take da su ba, ta cikin wasu kalaman martani da yake yi ga sabon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano.
Kada kwamishina ya manta bayanai da iya akan Sanata Barau Jibrin ya tabbatar da al'umma cewar Barau Jibrin ɗan talakawa ne kuma na talakawa ne, ya ce in ya samo yana bayarwa. Tambaya ta biyu da yake ya ce ina shagon Sanata Barau Jibrin. To abin tambaya, mu mun ga shagon Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine Nobomed. Mun ga asusun da yake balahira da dukiyar talakawan jihar Kano wajen karkatan musu da dukiya ta abun kunya wanda yake kirarin amana, yau ya bige da cin amana talakawan jihar Kano ba tare da ya bi ka'ida ba, wanda gwamnansa Abba Kabir da kansa ya fito ya ce wallahi bai san ana ɗaukar wannan kuɗi daga asusun talakawan jihar Kano ba. Ina abun kunya, ina wannan tsari. Karfa ka manta kwamishinan farfaganda a gaban idanka kafin ka zama kwamishina, makarraban gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya turo da kayan abinci don a raba wa talakawa tun na azumi. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin sakataren gwamnati aka kama sto a dankare da kayan abinci a Sharaɗa. Gwamna ya fito ya rantsuwa da girman zatin Allah, duk wanda aka kama zai hukunta shi. Ina aka kwana?
Da yake Hausawa na cewa dai dan wani karkatar wani. Injiniya Musa Mujahid Zaitawa daga jam'iyyar APC na rufe bakinsa. Muka jiyo Badamasi Ɗorayi shi ma daga jam'iyyar APC na bayyana irin nagartar da sabon kwamishinan yaɗa labaran na jihar Kano yake da ita.
Muna gode wa gwamnatin Abba Kabir Yusuf bisa yanda take ta taimakon al'umma. Da wannan muke ƙara gode wa kwamishinan yaɗa labarai, kwamishinan da ba a taɓa yin irinsa ba a jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya. Wannan kwamishina ya san aikinsa. Ina tabbatarwa da al'umma wannan kwamishina a ci gaba da yamma adda yanda Abba Kabir Yusuf yake son ya taimaki al'umma, yanda gwamnatin Abba Kabir Yusuf take gudanar da al'amuranta, wannan kwamishina haka ya ɗauko tsarinsa yake gudanar da shi. To kaga babu abin da zaka ce da hasada ɗan jam'iyyar mu ta APC. Muna tabbatar muku da cewa Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo. Abba Kabir Yusuf 4 plus 4 da ƙarfin ikon Allah.
Me wannan kwamishina yi wanda ko wata guda bai cika akan kujera ba?
Ina tabbatar maka da cewa duk mutumin da yake kishin jihar Kano zaka ji lafazinsa alkhairi yake faɗa ba sharri ba. Dole ya zama jajirtaccen kwamishina a jihar Kano. Ba a taɓa yin kwamishina irin Ibrahim Waiya ba jihar Kano nan.
Baka faɗa abin da ya ba.
To me bai ba wannan zantuka da yake na haɗin kai, burinsa a kawo jihar Kano ci gaba da aikace-aikacen alkhairi shine tsarinsa, ba burinsa a ringa bambaɗanci ba, ana hasada ana tumasanci.
Badamasi Ɗorayi kenan. Shi kuma Idris Ɗanzago daga jam'iyyar NNPP shigowa yayi da yaban kalaman da Sani Garka Ɗanbatta yayi a baya, na bayyana wa masu tambayar inda Sanata Barau ke samo kuɗin da yake rabawa waɗanda yake karɓa daga tsagin Kwankwasiyya, wanda ya ce daga cikin sana'o'in da sanatan yake yi har da ayyukan kwangila.
Abin da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano yake so ije wurin da zai je sai bai je ba, sai ya tsaya saboda girma da kuma natija, amma sai Garka ya zo ya karasa da shi gurin. Garka, aikin ka yayi kyau. Tabbas mun yadda Barau Jibrin dan kwangila ne, kuma dama abin da muke so al'ummar jihar Kano su gane kenan cewar dan kwangila ne shi, domin kwangila ta tabbata kuma ya tabbatar da kansa dan kwangila, kuma yanzu ga magoya baya sun zo sun tabbatar, domin mun ga kwangiloli da ya rattaba hannu da yawa wanda duk sun wuce, kuma mun ga babbar kwangilar yanzu da ya ɗauka ta rusa arewacin Najeriya. Kowa ya sani an yi ƙarin kuɗin mai, Barau Jibrin a matsayinsa na biyar bai ce ta tafar a sauke ba. Kowa ya sani an zo an kakaba wannan dokar, kuma dokar nan da aka kakaba shi kansa a Fabio sai iji shakkar izo itinkari 'yan Najeriya da gaya musu wannan maganar, amma da yake kwangilar ta shiga ta tabbata, Barau Jibrin da kansa a matsayinsa na dan arewa sai ya zo ya ƙara tabbatar da wannan abun ya tafi. Har da aka yi ca yake ce ai a saurara a saurara ban, domin su su uku sun riga sun zartar da dokar su a Najeriya sai ta yiwu. To da haka wannan kaɗan ne daga cikin tabbacin da Sani Garka ya zo yake faɗa cewar Garka babba ɗan kwangila ne, mun yi da ɗan kwangila ne.
Sai dai kuma ana ganin duk da irin waɗannan kalaman kariya da su Idris Ɗanzago suke baiwa gwamnatin jihar Kano, bai hana Sanata Barau Jibrin Maliya a ci gaba da wawashe 'yan kwankwasiyar ba. Domin kuwa a nan ma Woman Leader ta ƙungiyar idaniyar Kwankwasiya ta ƙaramar hukumar Dala, Hajiya Mai Jidda Muhammad, da wasu 'ya'yan jam'iyyar NNPP muka yi, na dan kwafar da tafiyar Kwankwasiya a gaban tsohon kwamishinan karkara Honorable Abbas Sani Abbas.
Mun ɗebo su ne ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya a kowace wurare daban-daban. Idan suka zo nan, kamar kowace aka nemi mutum 50-50 a wurinta da a samu. Saboda haka duk mun haɗa baki ga baki ɗaya, mun goyi bayan wannan tafiya, muna cikin sa 100%. Dukkan mu nan, in Allah ya so ya yarda, ba za mu baka kunya ba. Muna nan tare da kai duk inda ka sa kafa, mu ma muna sa namu kafan a gurin. Da ikon Allah, Allah zai ba mu sa'a ya ba mu nasara. Saboda matan mu koke-koken su yayi yawa, wasu maza sun mutu sun bar su da 'ya'ya, wasu maza ba lafiya, wasu kuma mazan na nan a zaune ba abin yi. To duk su suke gabatar da komai, makarantu ne, abinci ne, suturan yara, komai ya kamata su suke yi. To koken yayi yawa. Muna jam'iyyar nan mun ɗauka cewa an yaudare mu, kuma ya kasance ba wani abin yi, kowa sai kuka. To ni da nake a cikin su dai shugaba ne haka, sai ya kasance kowace za ta kawo koken ta ce ayi haƙuri, ayi haƙuri. To sai yau muka ga dai haƙurin ya ƙare, tunda Allah ya zaɓo mana kai kuma ya kawo mana kai, sai muka ce to mun raja a wajenka.
Kammala a jawabin Hajiya Mai Jidda ke da wuya, shi ma Honorable Abbas Sani Abbas ɗin ya ɗora da jawabin karɓe su.
Zan fara cire wannan hular domin in tabbatar ya dawo APC. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan huluna guda biyu na ciyaman da sakatare na jami'ar Kwankwasiya na Dala, za mu kai su gaban ɗan sarki jikan sarki, za mu kai su gaban deputy senate president. Ganimar yaƙi da muka fara samu. Allahu Akbar. Muna faɗa muna ƙara nanatawa, idan za a raba gadon Kano dole a ba da kasanmu. Garinmu ne Kano, jihar mu ce Kano, al'ummar mu ce. In ka kore mu da Kano ma Kano za mu dawo. Inda ake tafiya a Kano bayan Allah na an watsar da su, kuma muka sa su a layi, muka ce su dinga tafiya suna tallan gida-gida a zaɓi jam'iyyar.
Ba dare ba rana aka suka dinga yi. Na je taron sau biyu a Dala Gobirawa. Sun faɗa mana akwatunan da suke zaɓe, mun tura ranar zaɓe, mun ga akwatunan, na je da kaina, na ga inda ake zaɓe, na ga turuwarsu.
Honorable Abbas Sani Abbas kenan. Ana iya cewa ba wai iya zaizayar magoya baya jam'iyyar ta NNPP Kwankwasiya take fuskanta ba wannan lokaci. Domin kuwa rabewar ta gida biyu zuwa mai littafi da kuma mai kayan marmari na ɗaya daga cikin abubuwan da suka zame wa gwamnatin jihar Kano ɗan zani mai wuyar ɗaurawa. Ko da yake Honorable Aminu Gurgu mai fulo na da abin cewa akan haka.
Duk irin abin da ka gani a cikin kabari, kai da kanka ka kai kayanka, mai kyau ne ko aka san haka. Wa'annan jam'iyyun guda biyu da APC da wannan gwamnatin ta makafi akan shugabancinmu na jam'iyyar mu ta PDP da ƙasa da jihar Kano suka dinga kyalkyala mana dariya. Da saboda wannan da suka zo, duk da mun yi shatale su, mun yi zaɓe akan doka da oda, muna kiransu a nan ko su zo mu tafi ko kuma su zaɓi wa'annan wa'anda ba su da jam'iyyun a cikinsu. Yau ga wannan jam'iyyar ta makafi yau ta kasu kashi uku. Akwai ta gwamnati wadda suka ci arzikinta suka wulaƙanta ta. Kuma a baya na gaya musu in za su bi doka da oda ba wani dalili za su zo su ce wai sun canja logos daga mai kayan daɗi sun canja mai littafi, kuma akan mai kayan daɗin suka yi zaɓe na ƙananan hukumomi. Kaga ko ba komai za a ruguje su. Ga ta wancan barista, ga ta wannan su da suka ci arzikinta suka bata, ga kuma ta wikin jihar Kano Masa'udu El Doguwa. Saboda haka ita ma kanta yanzu jam'iyyar APC a jihar Kano ta kasu kashi uku, ta Barau daban, haka su ma kuma ta Murtala Sule Garo, Nasiru Gawuna da shi kansa Abdullahi T Gwarzo, duk yadda za su kai Barau ƙasa sai sun kai shi.
Da alama kalaman na Aminu Gurgu mai fulo sun zo a kan gaba. Domin kuwa a sabon shugaban jam'iyyar NNPP tsagin mai kayan marmari Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa ya zo da wani cikakken bayani akan irin kallon da suke yi wa masu ikirarin NNPP mai littafi.
Saboda haka yanzu Dugura ai sunan shi tsohon shugaban NNPP na jihar Kano.
To kuma wannan batu da kake yi, shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso me matsayinsa kenan?
A dan jam'iyyar NNPP.
Wace?
Idan ya yarda da wannan mai kwando da kayan alatu da kayan gona, sunan shi dan jam'iyyar NNPP. Idan bai yarda da ita ba, ai kamar yadda na gaya maka ne, ai kowa ma ya sani, har da shi har da kai, cewar at least Kwankwasiya ya ma faɗa Kwankwasiya ƙungiya ce, bai faɗe a matsayin jam'iyya ba, bai faɗa ba, bai faɗe ta a matsayin political party ba. Saboda haka maganar ƙungiyar Kwankwasiya yana nan akan wannan kadamin nasu na ƙungiyar Kwankwasiya, ba wanda zai iya cire shi akan wannan. Amma jam'iyyar NNPP ta siyasa to ita ce wannan wanda muke kan kadamin ta doron.
To ya za ka yi yanzu ka haɗe wancan tsagi da wannan tsagi ya kasance kai kake shugabantar jam'iyyar a Kano?
Da ni Mas'ud El Jibrin Doguwa da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da duk wanda yake cikin wancan tsagin wanda zai iya daga hannu ya ansa sunan shi, inna ce ta san kalwa, kalwa kuma ta san inna. Na san su, sun sani abun kuma da zan iya a siyasance sun sani. Kada ka manta, watakila wannan shine karo na huɗu na yin jagoranci a jam'iyya. Saboda haka duk wani shige da fice na a haɗa kan jama'a a cikin harkar jam'iyya na san shi.
Sanata Masaud El Jibrin Doguwa a sabon shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari na jihar Kano kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da hakan shirin na ya kammala. A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo sai kuma 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.